To fa a yanzu haka dai babban birnin tarayyar Abuja zanga-zanga ta rikiɗe kamar yadda kuke gani. Sai dai rahoton da muke samu daga shafin jaridar BBC Hausa wanda yake cewa 'yan sandan Najeriya sun tarwatsa masu zanga-zanga a babban birnin tarayyar Abuja. BBC Hausa ta rawaito cewa 'yan sandan Najeriya sun tarwatsa gungun masu zanga-zangar adawa da rashin shugabanci na gari a Abuja a safiyar yau. Dandazon matasa ne dai ɗauke da kwalaye da suke ta ɗagawa suka taru a yankin Utako na tsakiyar babban birnin ƙasar, suna yin waƙe-waƙen "yunwa muke ji" da a kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari a cewarsu. Babu daɗewa 'yan sanda da ke wurin suka fara harba musu barkonon tsohuwa, inda masu zanga-zangar suka tarwatse, sannan kuma suka tsara nuna ɓacin ransu a ranar da ake bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai na Najeriya. To sai dai a nashi ɓangaren shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya jawabi, inda ya ce ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankali a yau shine bayan bikin 'yancin kai a Najeriya har da zanga-zangar tsadar rayuwa da wasu matasa suka yi a wasu biranen ƙasar. Da yake jawabi ga 'yan ƙasa a safiyar yau, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce, "Ina sane da ƙalubalen da akasarinku ke shan fama da su a irin wannan lokaci." A cewarsa, gwamnatinmu na sane da cewa da yawanku suna fama da hauhawar farashi da kuma neman aikin yi, inda ya ƙara da cewa, "Ina mai tabbatar muku an ji kokenku." Sannan kuma ya ƙara da cewa 'yan mintuna bayan fitowar masu zanga-zangar a yankin Utako na babban birnin ƙasar Abuja, 'yan sanda suka fara harba musu barkonon tsohuwa tare da tarwatsa su. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka haɗa kawunan mu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.